Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin cibiyar taku wacce ta saba kawo muku magunguna daga tsirrai, wacce ake wa laƙabi da Attakawa Research and Herbal Medicine Center, wacce take ƙoƙari wajen taimaka muku da magungunan da za ku amfana daga gare shi ta hanyar baku shi fi sabilillah. Kazalika takan ba da dama ga waɗanda suke da buƙatar maganin da aka haɗa a kan lalurar da muka ambata ko ma wacce ba mu ambata ba, domin su tuntuɓe mu ta layin wayarmu domin mu ga ta yadda za mu taimaka mu sada su da magungunan mu domin su amfana da shi. A yau insha Allahu za mu yi magana ne akan amfanin namijin goro a jikin bil'adama. Wato namijin goro da kuke gani a koda yaushe, wato wannan namijin goron magani ne sadidan a jikin bil'adama, ya danganta da yadda aka sarrafa shi da kuma abin da aka yi amfani da shi. Amma insha Allahu a yau idan kuka biyo mu har ƙarshen wannan jawabi, za mu zaƙulo muku wasu manyan amfani wanda namijin goro yake yi a jikin bil'adama, wanda za ku amfana da shi kuma har ku taimaka wani domin Allah da manzansa. Da farko dai idan muka ɗauki wato namijin goro, wato shi dai kansa wato yana ɗauke da wasu sinadarai waɗanda suke taimakawa garkuwar jikin ɗan adam wato ƙara ƙarfi, wanda aka fi sani da immunity system, wato sukan ƙara masa ƙarfi wanda zai iya yaƙar kowace irin cuta idan ta shiga cikin jikin bil'adama. Wani lokaci ɗan adam idan wannan garkuwar jikin tashi tana da ƙarfi, cuta yakan iya kawo ziyara, wato ta yaƙe shi, ta ma kashe shi ko ta fitar da shi ba tare da ɗan adam ya sani ba. Wani lokaci sai dai ya ga huciyar zazzaɓi kawai ta fito masa ba tare ma da ya san yaushe al'amarin ya faru ba. Wannan ba komai ba ne face nagarta da kuma ƙarfi na wannan immunity system na garkuwar jiki na ɗan adam, wanda shine protector, wato abin da ke kare jikin ɗan adam daga kowane hari na irin ƙwayar cuta da za ta iya shiga jikin bil'adama. To cin namijin goro aƙalla kowace rana guda ɗaya yana taimakawa wannan garkuwar jikin ƙara samun ƙarfi da tasiri wajen tare masa wasu al'amura na ƙwayar cututtuka wanda zai iya shaƙa ko a iska ko ya sha a ruwa ko kuma ta wasu hanyoyin da akan iya ɗaukan cuta insha Allah. Abu na biyu da muke so za mu faɗi insha Allahu game da wato fa'ida da kuma amfanin namijin goro a jikin ɗan adam. Ina masu aure, na tabbata wannan haɗin zai taimake ku matuƙar taimako, musamman wajen zamantakewar iyali. Domin da yawa in aka kira mu za ka ji wani yana fama da matsalar saurin inzali, wani matsalar rashin gamsar da iyali, wani matsalar rashin ƙarfin azzakari, wani kuma za ka ga matsalar shi ɗaukewar sha'awa ko kuma sha'awa ta ringa yi masa wasa, wani kuma za ka ga matsalar shi ƙanƙancewar azzakari, wani kuma za ka ga matsalar shi wato ya kasance shekaru aru-aru yana yin istinna'i, wani kuma za ka ga matsalar shi fitar farin ruwa, wani kuma matsalar shi fitsari mai zafi, wani kuma matsalar shi fesowar ƙuraje masu ƙaiƙayi da masifar zafi, wani kuma matsalar shi fesowar ƙuraje manya-manya a gaban shi amma ba sa ƙaiƙayi, ba sa zafi, amma sun fito sun ɓata gaban. To dai haka za ka ji al'umma suna ta fama. Kazalika ɓangaren mata, wata za ka ji matsalarta wato in ana saduwa da ita tana jin zafi, wata za ka ga matsalarta bushewar al'aura, wata za ka ga matsalarta gushewar ni'ima ne, wata za ka ga matsalarta ita ma fitar farin ruwa ne, wata kuma matsalarta ƙaiƙayin matse-matsi ko fesowar ƙuraje, wata kuma za ka ga matsalarta wato wasu 'yan ƙuraje ne jajaye ƙanana suke fitowa daga cikin farjinta, wanda da zaran an taɓa za ta ji ba ta jin daɗi sai fa zafi da masifa. Duk dai irin waɗannan matsaloli. Kazalika wata matsalar ta al'ada ce wadda za ka ga sanyi ne ke sa al'adarta ya rikiɗe, wato ya ringa canza lokaci, wani lokaci ya zo farkon wata, wani lokaci tsakiyar wata, wani lokaci ƙarshen wata, ba shi da tsayayyen lokaci. Wani lokaci kaga yana zuwa baƙi ƙirin, wani lokaci kaga yana zuwa guda-guda, wani lokaci kaga yana zuwa kaɗan. Kazalika dai haka za ka ga mata suna ta faɗin matsaloli bila adadin.
Wajen ciwon mara mai tsanani, musamman lokacin al'ada, ko kuma mace ta ga kamar an yi mata ajiya a gefen cikinta, ko kuma wani abu ya ringa yi mata yawo kamar ɗa. Duk dai wannan matsaloli ne da yake iya afkuwa musamman ga mata, ko kuma ka ga wata tana fitar da wani ruwa na gabanta mai wari, ko kuma ka ga mace tana fama da warin gaba, da zaran ta buɗe gabanta domin saduwar aure sai ka ga mijinta yana kau da kai. To wannan fa duk matsala ce da ta jiɓanci wato sanyi, wanda kuma ana iya magance wannan matsalar insha Allahu da namijin goro. Kamar mata da suke fama da matsalar al'ada, aƙalla ko da yaushe mace kawai ta ci namijin goro guda biyu, insha Allahu ta ɗauki sati 2 zuwa wata ɗaya tana cin namijin goro biyu, za ta sha mamakin yadda al'adarta za ta saitu da izinin Allah. Kazalika dukkan namijin da yake fama da irin matsala ta saurin inzali, ya samu kanamfari da namijin goro, wato ya busar da su ya daka, ya ringa sa garin cokali 2 a cikin madara ko nono yake kaɗawa yana sha. Insha Allahu zai sha mamaki yayin da ya ɗauki sati guda a jere yana yin haka. Ana zubawa wato cikin cokalin shayi guda ɗaya, a zuba shi a cikin madara rabin gwangwani da safe, kazalika da yamma in ana dab da kusantar iyali, shi ma za a ga fa'idarsa. Kazalika wayanda suke fama wato da raunin rashin gamsar da iyali, su kuma suna iya amfani da namijin goro da shi kansa madarar ta gwangwani da kuma dabino. Ga shi ma yadda ake amfani da shi insha Allah. Yadda za a sarrafa shi da izinin Allah, wato za a ci namijin goro guda biyu, kazalika za a ci dabino guda 5, kazalika za a sha gwangwanin madara Luna ko Three Crown ko Peak ita ma guda ɗaya, awa ɗaya kafin kusantar iyali. Insha Allahu yana taimakawa wajen ba wa mutum ƙarfi da kuzarin gamsar da iyali a wannan dare. Kuma akan yi hakan tsawon sati guda, insha Allahu za a samu cikakkiyar fa'ida daga wannan al'amari. A cikin amfanin namijin goro, wato ga dukkan wanda wani matsala ta same shi na shan wani sinadari, wato wanda aka fi sani da poison, wato guba kenan. Insha Allahu in dai an sha ba a wuce minti 30 ko awa ɗaya ba, to da izinin Allah a samu namijin goro a dandaka shi, insha Allahu a bawa mutum, to da izinin Allah zai amayo da wannan guba da ya ci da izinin Allah. Kazalika dukkan wani abin halitta da yake da dafi kamar kunama, maciji da dai shauransu, insha Allahu idan ya zamana maciji ya sari mutum ko kunama ko wani abu, a ɗauki namijin goro a bashi, insha Allahu in ya sha wannan dafi zai zube. Kazalika ko an samu matsala na tsartuwa, wato na maciji wanda ta yi tsartuwa ga idon mutum ya samu ko da makancewa a take, to don Allah a samo namijin goro a dandaka shi, a ɗan sa ruwa a ɗan dandaka shi a ɗan zama ruwa ko ya yake, sannan a samu auduga a ɗan ɗebi ruwan a samu idon mutum a buɗe, da izinin Allah ɗiga masa, to insha Allahu take wannan dafi zai tsiyayo yadda ka san majina, zai sauka ƙasa da izinin Allah, idan mutum ya dawo ya fara aiki gabanin ya makance baki ɗaya. Shi sa muke bawa musamman masu shiga daji shawara su ringa tafiya da namijin goro a jikinsu, tunda ba su san mugun abin da za su haɗu da shi ba. Kazalika namijin goro yana da fa'ida bila adadin, wato yana da fa'ida na tsarkake jini da kuma wanke jini daga dukkan wani datti insha Allahu. Shi sa ake so wato mutum ko ba komi in ka san fa'idan namijin goro, a koda yaushe za ka ringa cin koda ƙwaya ɗaya ce, in dai ya ratsa ka insha Allahu ko sanyi ba zai samu muhalli a tattare da kai ba. Da izinin Allah masu fama da ulcer, wato garin namijin goro ake dakawa a mai da shi gari a ringa shan shi insha Allahu da madara ko nono, shi ma yana taimakawa wajen kawar da ulcer. Kazalika kuma yana taimakawa wajen ƙarin ƙarfin ɗa namiji. Kazalika dukkan wanda yake da buƙatar wato wankin mara, ya samu garin namijin goro ya matsa lemon tsami guda ɗaya, kazalika ya ɗan sa zuma ya zuba ruwan zafi ya kaɗa ya sha, insha Allahu zai taimaka masa wajen wankin mara. Namijin goro yana da fa'ida, wato fa'idojinsa suna nan bila adadin da yawa, wanda insha Allahu mun yi bayanai a baya na amfanin namijin goro a jikin ɗan adam, wanda muka zaƙulo amfanin shi kusan 28 a jikin bil'adama, ko muka ɗaura a wannan shafi namu na wato Altakawa da kuma ɓangaren Taskar Al'umma cikin magunguna daga tsirrai, wanda domin amfanin al'umma ne ba don komi ba.
Don haka namijin goro yana da fa'idoji ga wanda yake fama da ciwon basir, shi ma akwai damar yadda zai amfana da namijin goro insha Allahu, wanda ana so ya ringa cin namijin goro guda biyu da izinin Allah, insha Allahu basir kowane iri ne zai sauka daga jikinsa da izinin Allah. Haza bisalam, sai kun ji mu a cikin shirinmu na gaba.